An ji me ya faɗa, sai in haska wa mutane. Ga Malam Aminu Daurawa da Allah yan uwa wanda saurara, ku ji me Malam Aminu Daurawa ya faɗa. In kun ji me ya faɗa, sai mu haska wa duniya, duniya kuma sai ta ji, su kuma mu ji me za su ce dan a gane ƙaryansu.
Annabi ya fi ƙarfin a ce masa mutum kamar kowa, kuma ya fi ƙarfin a ce shi Allah ne. Shi ba Allah ba ne, shi ko ba mutum kamar kowa ba ne. Shi mutum ne, amma ya fi kowane mutum daraja, ya fi kowane mutum kima. Kai, duka halitta Allah an yi ittifaki ba mai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya kai manzon Allah daraja. Dukkan halittun Allah fa, da mala'ikun da Allah duka ma, babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sai ka tsaya da dukkan halittun Allah, kaga yana ciki kenan, babu kamar sa. To kuma dama daga me sai me? Allahu wa makhluqati. In ka ɗauke mutum daga cikin halittu, to dai ka ce Allah ne. In ka ɗauke kuma Allah, sai daga Allah sai halittunsa, ba na uku, babu wata boda. Allahu khaliqu kulli shay, immal khaliq wa immal makhluq.
To alhamdulillah, yan uwa, ku ƙara jin gabar da nake son aji.
Annabi ya fi ƙarfin a ce masa mutum kamar kowa, kuma ya fi ƙarfin a ce shi Allah ne. Shi ba Allah ba ne, shi ko ba mutum.
Alhamdulillah, yan uwa, wannan maganar ta Malamin Daura, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda abu biyu ne za mu cire a nan. Kullum idan yan uwa ba za su mance ba, muna fama da Izala da su yadda abin da muke gaya musu cewan koyaushe Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah mutum ne, amma kaman kowa. Annabi ba mutum ne kaman kowa ba. Su kuma kullum burinsu, abinda bakinsu yake faɗa kullum, Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kaman kowa. Abinda kullum muke ta jayayya da su, muka ce musu me cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum kaman kowa zai iya zamantowa arni? Saboda abin da yake faruwa, duk Alqur'ani ka duba ka ga duk gurin da aka ce qulinna ma ana basharun mislukum ko ma anta illa basharun misluna, waɗannan ayoyin zaka gansu gaba ɗaya suna magana ne da kafirai. Imma annabi yana gaya wa kafirai, imma kafirai suna gaya wa annabawansu. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in ya shiga cikin sahabbansa, abin da yake gaya wa sahabbai sallallahu alaihi wasallam, zaka ji yana cewa ana lastu ka hayatikum sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah zaku ji yana faɗa, ni ba mutum ne irin ku ba. Abinda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa sahabbai kenan, ana lastu ka hayatikum. Manzan Allah yana cewa ni ba mutum ne irin ku ba. To ashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen kafirai, yadda kafirai suke ɗaukan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su suna ɗaukan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mutum kaman kowa. Ashe duk mai aqidar annabi mutum ne kaman kowa, wannan sunan shi kafiri. Duk mai aqidar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne kaman kowa, sunan shi kafiri. Amma manzo Allah in ya shiga cikin sahabbansa, abin da yake faɗa sallallahu alaihi wasallama, abin da yake cewa wato ayyukum misli, waye a cikin ku irina? Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ayyukum misli, waye a cikin ku irina? Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, lastu ka hayatikum, ni ba mutum ne irin ku ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To wannan maganar da muke musu da Izala kullum, yau ga ta Malam Aminu Daurawa ya faɗa. Ina yan gemun suke? Ina yan kamfanin gemu? Ina yan kamfanin gemu? Ina yan kamfanin gemu? Me yasa kuka ja kuka yi shiru? Ba ita muke faɗa ba kuke fitowa kuke rashin mutunci. To babban muhalli shahid da yasa zan yi magana shine wata magana da Malamin Dara. Annabi ya fi ƙarfin ka ce mai mutum kaman kowa, ya fi ƙarfin ka ce masa Allah. Interview wannan magana, ya fi ƙarfin ka ce masa Allah. In ba ku manta ba, kwanaki a baya kadiya ta taso lokacin da Dr. Jaki na Bauchi ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka zo muna ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, muna jawabai masu gamsarwa. Sho Muhammadu Nasir, Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, ya zo ya je wajen ba wa annabi kariya, raddi dan ba wa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kariya. Sho Muhammad Nasir ya ta magana, ya kawo baitin Sho Ibrahim cewa fama waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu, cewan Allah bai aihu ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babban bawan Allah ne. Wajen fassara kalman ubaidu, fassaranta a luga shine ƙaramin bawa, dan kankanin bawa, shine fassaran ubaidu a luga. Da shi Muhammad Nasir ya fassara wannan, sai suka yanka an cewa annabi dan kankanin bawa, an cewa annabi dan kankanin bawa. Haka suka dinga yawo suna yadawa. To yau ga Malam Aminu Daurawa a nan da ya zo magana sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin ka ce masa Allah.
Ma'ana ka gan za a ɗauki fassara, in mu da jahilai ne irin su, sai mu ce Malam Aminu Daurawa ya zagi Allah saboda ya ce Annabi yana sama da Allah. Amma mu mun san ba manufansa ba kenan. Me manufan Malam Aminu Daurawa? Yana nufin manzo Allah bai kai ka ce masa Allah ba, amma ya fi ƙarfin ka ce masa kaman kowa. Sai aka samu sabuƙun lisani. Kuma a wani ma'aradi? A ma'aradin girmama manzo Allah ya faɗi wannan maganar. Da haka wannan maganar da ya faɗa ma yana da lada akai, yana da lada akai, domin kusan raddi yake wa salafiyan. To wai ina salafiyan yau? Ku kaddara da Batijjani ne, da Batijjani ne ya fito, da Batijjani ya fito sai ya ce Annabi ya fi ƙarfin ka ce masa Allah, shikenan za su fito, dama mun gaya muku aƙidan su komai Allah ne, kun ga sun ɗaukaka Annabi Muhammadu sama da Allah. Amma kun ga la'anannu kaf ɗinsu sun ja baki sun yi shiru, sun kuma ga magana, kuma sun san maganar Malamin Daurawan bulala take musu, saboda yana cewa manzo Allah ba mutum ne kaman kowa ba. Amma kalman da ya ce Annabi ya fi ƙarfin ka ce masa Allah, sun ji, sai suka ja suka yi shiru, ba wanda ya ce komai a kai. Mu kuma alhamdulillah, da yake dama yan ɗariƙan Tijjaniya zuciyansu akwai kyau, ba wani damuwa a ciki, mun san me Malami da Daurawa yake nufi. Yana nufin Annabi ya fi ƙarfin ka ce masa mutum kaman kowa sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo Allah bai kai ka ce masa Allah ba. Eh, dama kuma wannan shine aqidar mu, akan haka muke tafiya. Da amad da athun nasara fi nabiyihim wa kun bima shi ita madhan fihi wa takimi Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharin marra mazalika saffihi. Haka Shobaran ya faɗa. To wannan abin mamaki, Wahabiyya da suka je suka ce fassaran baitin can da Shehu Muhammad Nasir na Shobarai suka yi ta rurutawa, yau maganar Malamin Daura ba ku gani ba ne? Kun gani, la'anannun bayi, kun gani. Amma kun ga suka ja baki suka yi shiru, suka kowane shege ya ɗauko gemunsa ya lulluɓe bakinsa, suka ja suka yi shiru. To wannan shine abin da ake haskawa mutane su gane sharri na Wahabiyya, su gane illar da Wahabiyya ta yi wa mutane, su gane kin su ga Annabi.